Tabari ya ambata daga cikin ma'anonin da ya faɗa, ya ce wa ta'awilu qawlihi, fassarar wannan magana faɗin Allah ta'ala da ya ce fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, ai anil haqqi, ma'ana kar ku bi son zuciya dan kar ku karkace. Ta'dilu wannan ko to haka in an ce adala anhu, ya karkace daga barinsa, kamar da ake fassarawa. Kun gane wannan? To ana fassara shi da wannan, inji al-Imam tabari, ai kar ku bi son zuciya an ta'dilu anil haqqi, dan kar ku karkace daga gaskiya. An fahimci abin? Yawwa. Zuciyar kawunan ku dan gudun, shine haraban, dan gudun min an ta'dilu anil haqqi, cewa za ku karkace daga gaskiya, fi iqamati shahadati bil qist, in kun yi tsaye da shaida da adalci. Kuna ganin in kuka tsaye da shaidar da adalci kamar kun karkace daga gaskiya ne, to kar ku bi son zuciya. Kuna son Ubangijinka ya yarda da kai, to mene? Kar ka bi son zuciya. Kun gane? Sai ya zama me ake nufi kenan a nan? In kana son kai adalci, to kar ka bi son zuciya. Kun gane wannan? Ita ce ma'anar wannan. Ma'ana ko ka ɗauki ta yadda in kun bi son zuciya to za ku karkace daga gaskiya. In dai ka gane siyaƙi, siyaƙin ya isa ya karantar da mu abin da ake nufi, kar ka bi son zuciya ka bar yin adalci. Domin kuwa farkon ayar da gaskiya ga ɗan uwanka, ko uwa ce ko uba, to ka ba da rashin gaskiyar nan gare su, wannan ko ka cika mai adalci. Yanzu dan Allah, inda ana wannan, ba ya isa mu zauna lafiya ba? Ko bai isa ba? Ya isa, ya isa. Amma yanzu ƙoƙari muke yi mu fidda namu duk inda ya shiga, duk abin da ya aikata za a je a biya kuɗi. Yaya za a yi ka bar ɗanka ma ya kwana kaza da kaza a hannun hukuma? Yaya za a yi kaza? Ai baka kyauta ba. Duk yadda za a je a fito da shi. Haka uwar za ta sa uban a gaba, zai je ba da kuɗi a fito da shi. Kuma waɗanda ya wa laifin suna gani ya fito, sai ya ƙara sanya rashin aminci ga dokoki da masu ɗaukar doka. Ko ba haka ba ne? Yanzu kana ganin wanda ya maka, misali wani ya kashe mahaifinka, Allah kiyaye, kana zaune kuma sai gan shi yana yawo saboda ɗan gata ne, an je an fito da shi. Za ka sanya aminci ga dokoki da ake ko ba za ka san ba? Ba zancen aminci. Haka adalci shine mutum ya tsaya akan gaskiya, ya zama a gefen Ubangiji shine aula a gare shi da a ce ya zama gefen ɗan uwansa na jini ko makamancin wani. Ina ba ku labari ba sau ɗaya ba, lokacin da ake harkar terrorism ɗin nan a Saudi Arabia, ana sa bama-bamai wannan fasa, lokacin da 'yan Alka'ida suka dame su a ƙasar, me suka yi? Za ka samu uba zai kira 'yan sanda da 'yan security su zo, ɗansa yana cikin masu wannan aƙida ta banza, da shi ake planning za a je a sa bom wuri kaza, sai ya waya a zo a kama ɗansa. Ba dole su zauna lafiya ba? To amma kai za ka ɓoye mai laifi saboda ɗan uwanka ne, ya cuci ƙasarka, ya cuci al'ummarka. Ka yadda ya yaɗa fasadi, yau a kashe wannan, gobe a kashe wannan, jibi a kashe wannan. Ka baka damu ba saboda naka ne, a rufa masa asiri. A wurin Allah kuma ba zancen rufa masa asiri. A ji tsoron Allah, a yi abu dai da adalci. Al'imamu Sha'abi cikin tabi'ai, an ruwaito daga gare shi yana cewa akhadha Allahu azza wa jalla ala al-hukami thalathata ashiya. Allah ta'ala ya karɓi, ma'ana ya dora, ya karɓi alkawari, ya dora abubuwa guda uku akan masu hukunci. Masu hukunci ko shugabanni ko kuma alƙalanci, domin alƙali ai wakilin shugaba ne da ko yawwa.
Da haka aka ce alhukam ana nufin duk masu hukunci, sawa'un a babin alƙalanci ko babin shugabanci na siyasar da duk mataki dai na al'umma. To duk masu hukunci, in ka ɗauka ma ka ce duk wanda zai hukunci, ko da hukuncin sulhu ne aka gayyace shi yayi a matsayinsa na malamin addini, a zo a kawo matsala gabansa, duk da ya zama mai hakam. Hakanan mutumin da za a ɗauke shi sulhu tsakanin ma'aurata, ko a kawo masa kes, tunda duk waɗannan Allah maɗauki a cikin Alƙur'ani ya kira su alhakam, kowanne hakim ne ko hakam ne. Yawwa, to abubuwan uku su ne. Na farko, Allah yattabi'ul hawa, in ji Ash-Sha'bi, Amir ibn Sharahil Ash-Sha'bi yace kasu bi son zuciya, kasu bi son zuciya. Wannan kun ga annabin Allah ma an gaya masa, wala tattabi'il hawa, ko fa yudillaka, ko fa yudillaka an sabilillah. Yawwa, kar ka bi son zuciya, son zuciya ya batar da kai daga hanyar Allah. Kaga wannan kuru-kuru yake, kuma gashi a wannan aya cewa fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Sannan Allah madauki ya ɗora wannan hukunci akan masu shugabanci, Allah yakhshawun nasa wa yakhshaw, kar su ji tsoron mutane amma su ji tsoron Allah. Wannan shi ma umarni ne ga masu hukunci, kar ka ji tsoron mutane. Idan kai gaskiya, me mutane za su yi ma? Ba dukkansu za su yi ijima'i a kan ƙinka ba, ko ba haka ba ne? Amma in kai rashin gaskiya fa, duk za su ƙi ka. A matsayinka na shugaba, ana sa ran jagoranci na adalci a gunka. In ka tsaya akan gaskiya, to duk al'umma za su so ka, sai wannan da ya laifin. Ko ba haka ba ne? Ashe in kai gaskiya ka rage wa kanka ‘yan adawa. Ƙila ka ce dabarar ka za ka bi, ba wannan maganar ba. Amma duk mutumin da yake ƙin mutane su ƙi shi, to in ya tsaya da adalci, Allah ne zai sa mutanen su so shi. Kun yarda da wannan? Sannan wa Allah yashtaru bi ayati llahi thamanan qalila. Ko shi ma wannan yana nan, duk Allah madauki ya faɗa wajen hukunci, kamar da ya gaya wa Banu Isra'ila, kar ku karɓi wani ɗan kuɗi takaitacce ɗan kaɗan ku sai da ayoyin Allah ku bar yin hukunci. A Suratul Ma'ida duk Allah ya faɗa. Wala takhshawun nasa wakhshawni wa man lam yahkum bima anzalallah. Ko yana Suratul Ma'ida. Don haka waɗannan abubuwa duk a cikin Alkur'ani suke. Kar a bi son zuciya, sannan me? Kar a ji tsoron mutane, sannan kar a karɓi kuɗi akan yin abin da ba daidai ba. Duk wani mai hukunci da ya iya tsayawa da waɗannan abubuwa uku, insha Allahu ta'ala Allah zai kare shi kuma zai bashi wato tabbaci in tsawon kwana akan shugabanci yake so, in me yake so, sai ga duk Allah ya kare shi. Amma in ya canza, bai yadda da hakan ba, yana da wasu 'yan dabaru da zai, ko kuma yana son ya burge mutane, shikenan sai ga Allah ya bar shi da mutane. Allah kyauta. Mai sauri don mu samu karanta abin da malam ya rubuta. Na fi kwaɗayin mu fahimci nasa, ko? Yawwa. Sai ce fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, sai ce wa in talwu, in kuka karkace, shine talwu, allai daga allai, layyan bi alsinatikum wa ta'nan fi din. Allayyu shine karkata, inhirafi, karkacewa, juyar da shaida da baki, ka faɗi abin da ba haka yake ba. An gane? Au tu'ridu, ko kuka juya baya, kuka bar yin shaidar ma, in kuna ganin cewa in kuka yi wanda ba shi kuke so ba shi zai ci nasara, sai ku ƙi ba da shaidar, shine an tu'ridu. An gane? Yawwa. Wa in talwu, in kuka karkace, kuka canza shaidar, kuka ba da ba yadda take ba, aw tu'ridu, ko kuka ƙi bayarwa domin ku biya wata buƙata, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. To Allah masani ne mai zurfin sani dangane da abin da kuke aikatawa. Wannan shine fassara ta baki da baki dangane da wannan aya, kuma ina jin dai an fahimci me aya take karantarwa. To gundarinta maganar adalci ne.
Kamar wadda za ta zo a Suratul Ma'ida, kamar wadda za ta zo a Suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina shuhada'a lillahi bil qisti, a Suratul Ma'ida. Anan kuma kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi. Duka kuma in ka kula zancen ɗaya ne. In muka zo wancan wurin duk za mu yi bayanin waɗannan abubuwa da farkin su insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yin adalci ko a cikin gidajenmu ko a cikin waɗanda muke shugabanta. Mana yake cewa ya amuru ta'ala ibadahul mu'minin, Allah ta'ala yana umartar bayinsa muminai an yakunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi, su zama masu yawan tsayuwa da adalci, shuhada suna masu ba da shaida, lillahi domin Allah, bil qisti kuma da adalci, da adalci. Wal qiwamu sighatu mubalaghatin, qiwam siga ce ta mubalaga, shine a ce qawwam, al qawwam ba al qiwam ba, al qawwam shine mutumin da yake tsananin tsayawa. Ai kunu fi kulli ahwalikum, kun ga abin da ake nufi kenan, a kowanne yanayi naku ku zama qa'imina bil qisti, kuna masu tsayuwa da adalci, alladhi huwa al adlu fi huquqillahi wa huquqi ibadihi. Ku yi adalci a haƙoƙin Allah, ku yi adalci a haƙoƙin bayin Allah. Fal qistu fi huquqillahi, abin da ake nufi da yin adalci a haƙƙin Allah, Allah yusta'ana bi ni'amihi ala ma'asiyatihi, kada a nemi taimakon, ma'ana kada a yi amfani da ni'imar Allah wajen saɓan Allah. La ilaha illallah. In kai amfani da ni'imar Allah wajen saɓan Allah, ba ka yi mai ba, ba ka yi adalci ba. A wani babi wannan take? A kowane babi. Ka duba ni'imomin da Allah ya maka, da ta me da ta me. Na san galibi ni'imar kuɗi kuke fara kallowa, ko ba haka ba ne? Ba ita ake nufi ba, ni'imar kuɗi da matsayin duniya ba. Ni'imar ido, to kar ka kalli haram. Ni'imar ji, kar ka ji haramu. Ni'imar hannu, kar ka yi sata. Ni'imar ƙafa, kar ka taka ka je inda bai halatta ba. An gane wannan? Ni'imar abubuwan da Allah ya baka a jiki ga sunan da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuka lissafa ni'imomin Allah ba za ku iya ƙididdige su ba. To duk wannan ni'imar ka ɗauko su ka duba ka gani, kar ka saba wa Allah a cikin su. Ashe wannan ma'anarsa ka rayu har ka mutu baka saba wa Allah ba. Domin duk abin da za ka yi da ni'imar Allah za ka yi. Ko? Da kuɗinka ka sa data a waya ka kalli haram. Ka yi amfani da ni'imar Allah ka yi abin da ba daidai ba. Haka ne? Yawwa. Da kuɗinka ka sai talabijin ka kalli abin da ba daidai ba. Da kuɗinka ka sai wani abu dai ko menene ka yi abin da Allah ya haramta. Kun gane? Duk abin da ni'ima ce ta Allah za ka yi amfani da ita kuma ka saba wa Allah, to ba ka zama mai adalci ba. Ka fita daga cikin alƙawami na bilqisti. Allah kyauta. Bal tusrafu fi ta'atihi, din ni'imar da Allah ya maka to ka gudanar da ita a da'ar Allah. Wal qistu fi huquqil adamiyyin, adalci kuma dangane da haƙƙin ɗan adam shine an tu'addi jami'al huquq allati alayka, shine ka ba da dukkan haƙoƙin da suke kanka, kama tatlubu huquqaka, irin yadda kai kake neman a baka haƙƙinka to ka ba da haƙƙin mutane da suke kanka. Ƙarshen adalci ke. Kuma wannan duk yana fassara mana abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu. Ka yi wa mutane abin da kake so su yi maka, ko ka yi gaskiya saboda kana son a yi ma gaskiya, kar ka yi yaudara saboda baka son a yi ma yaudara. Domin duk ko kamar da kullum muke faɗi, Mutum ko macuci ne shi, ai baya so a cuce shi. Ko kun taɓa ganin macucin da zai ce ina macuta ku zo gani ku cuce ni? Ai babu, ya zama mara hankali. Yawwa, duk inda ka ga mutum baya son a cuce shi, to tunda duk ɗan adam baya son a cuce shi, ya kai bawan Allah, in kana cikin ya ayyuhal ladina amanu, to kar ka cuce shi. Me yasa daga cikin babban abu da ɗan adam zai yi, in ba za ka iya taimakon kowa ba a duniya saboda Allah bai baka la dukiya, la ƙarfi, la influence, duk Allah bai baka ba, to babban taimakon da za ka yi al'umma shine kar ka cuce su, kar ka zama ɓarawo a gari, ko kar ka zama mashayi, kar ka zama macuci ta kowace irin hanya, domin wannan cutar da za ka yi bayan baka taimaka ba, to kuma ka jawo kanka musifa. Gara a ce baka da komai baka taimaka ba, da a ce baka da komai ɗin baka taimaka ba ɗin kuma ka cutar. Ko? Allah ya tsare. Sai ce bal tusrafu fi ta'ati wal qistu fi huquqi al adamin an mun yi wannan ko? Yawa, sai ce fatu'addi an nafaqati al wajiba. Daga cikin adalci, in ga malam yana karantar da mu Qur'ani da siyaƙinsa. Fassarar nan tasa tana da muhimmanci, saboda a cikin zancen da muke yi ba an yi zancen iyali ba, kula da iyali. To fatu'addiyan nafaqat, ka ba da ci da iyali da taimakon iyali da gudu da abin da za a gudanar da gida naka na wajibi, ka ba da su. Kar ka yi rashin adalci tsakanin matanka, kuma sannan kar ka yi ƙwauro wajen ci da iyalinka. Duk abin da Allah ya hore maka, to ka kashe shi domin iyalinka. Ba inda za ka je da duk wani abu da ka samu a duniya. Ko wata dabara da mutane suke su tara kuɗi, su tara kuɗi, wasu bar 'ya'yansu ba talauci. Kun taɓa ganin wanda ya bar 'ya'yansa ba talaucin kuma suka ci gaba da ba talauci? Daga ran da ya tafi, maganarsa shi ta ƙare, shi zai je ya fuskanci Ubangiji. Yanzu kuma akan 'ya'ya da mata da baka san wa zai riga wani ba, sai ka je kai ta sata, kai ta sata, ka ɗauko haƙƙin da ba naka ba saboda kana so ka bar musu wani abu. Su kuma almubazzarantar da shi za su yi kana tafiya. Ko ba haka ba ne? Ta bai kamata kuwa wanda zai saba wa Allah akan dukiya ma har ka tsaya kana tara masa ba. Babban abin da za ka yi wa ɗa, kamar da kullum muke faɗi a darussa, wallahi shine ka taimake shi akan karatunsa, ka biya masa kuɗin makaranta, ka ba shi tarbiyya, ka koya masa neman na kai, ya tsaya da kansa. Ran da ka faɗi ka mutu zai iya tafiya a matsayinsa ɗan adam, zai tsare mutuncinsa. Amma in ya saba bai iya komai ba sai ka kawo masa har girmansa har komai, to baka taimaka masa ba. To kuma yaushe za ka je ka shiga haƙƙin sata da sauransu duk saboda ka sa shi farin ciki, ƙila ma wani bai appreciating abin da kai masa ba. Ko ba haka ba ne? Allah kyauta. Don haka wadduyun da sauke bashi, in ana bin ka bashi to ka yi ƙoƙari ka biya. Duk wannan yana cikin alƙiyamu bi mene bil qisti. Kun ga ashe ayoyi suna buƙatar fassara sosai a fito da su fili. Yauwa, adalci shine yadda mai dukiyan nan ya ɗauka ya baka a lokacin buƙatarka, kai kuma ka tuno yanzu shi ma yana cikin buƙata, ka ɗauka ka mayar masa. Ka yi adalci, ko ba haka ba ne? Yauwa. Amma yana cikin buƙata yanzu, kai kuma ka samu wadata, sai ka ta cewa ba yanzu ba, ba yanzu ba, ba yanzu ba, sai mutuwa ta zo kuma waliyai su kasa biya. Allah kyauta. Wa tu'amilin nas, kuma ka yi mu'amala da mutane bima tuhibbu an yu'amiluka bihi, da abin da kai kake so su yi maka mu'amala da shi, min al-akhlaqi, ta ɓangaren ta'adu da ɗabi'u, wal mukafa'ati, da sakamako. Wannan yayi maka aikin kirki, kai ma kai masa aikin kirki, shine mukafa'a nan. An gane? Yawwa, ya kyauta ma ka kyauta masa, wannan abin alheri. Yawwa, ba biki ba ne. Yawwa, mutum yana daga cikin masu kyautatawa, kai ma ka kyautata masa, ai zai ji daɗi. Yawwa, to waɗannan irin ɗabi'un, yanzu idan wani yana kyautata ma, kai kuma ka samu damar kyautatawa, musamman in yana cikin buƙata, sai baka kyautata masa ba, sai ka je ka kyautata ma wanda ma baya buƙata, ai kaga baka fiqihu ba, baka fahimta ba.
Amma ka duba wanda yake buƙata, kuma la'alla shi ma ya taɓa taimaka ma, sai ka taimaka masa. Ba kuma za ka yi ne don ya yi ma ba, a'a, ka yi don Allah. Amma kuma shi tuna cewa ya taɓa maka ba zai hana maka ikhlasi ba. An fahimci abin? Sane ce wa min a'zami anwa'il qist, daga cikin mafi girman nau'o'in adalci shine alqistu fil maqalati wal qa'ilin, shine yin adalci a maganganu da kuma masu magana. Yin adalci a maganganu da kuma masu magana. Me ake nufi da wannan zance? Duk maganar da za ka yi, ka yi adalci. Kada wani abu da yake tsakaninka da wani, ko wata hassada, ko wata gaba, ko wani rashin shiri kamar da kake kiransa, ta sa ka ƙi masa adalci. An ambace shi da alheri sai ka muzanta shi, ce dalla ba wani yana da alheri, ka faɗi alherinsa. Za a faɗi wani abu da zai taimaka masa, ka ƙi faɗa. To haka nan duk mai faɗin magana an kira ka ba da shaida a kansa, ka ba da shaida ta gaske. Haka nan in maganar ba mai kyau ba ce, za ka ba da shaida a kansa. Yaya wane yake zama da iyalinsa, ya zo neman aure, ya za ka ce? In ka dubi cewa ɗan uwanka ne sai ka faɗi cewa mutumin kirki ne, bayan yana da wasu matan, an ga irin zaman da yake, ba shi da adalci, ba shi da kirki, yana duka, sai kai shuru saboda danginka ne. Ka yi adalci? Ba ka yi adalci ba. Da ka adalci nan ya shiga kowane abu, ya ‘yan uwa musulmi. Shi yasa sai ka ji in ana magana akan yin adalci sai ka ji shiru ba kabbara, ko ba haka ba ne? Saboda laifuffukan mu muke faɗa, har da ni mai magana. Yawwa, gaba ɗayan mu mu ji tsoron Allah, mu yi adalci. Duk wanda zaka faɗi magana a kansa, ka tuna tsayuwar da zaka yi gaban Ubangiji. Wannan abin zaka iya maimaita shi? Me yasa zaka ci mutuncin wane? Me yasa zaka zagi wane? Me yasa zaka faɗi shaida ta zur akan wane? Duk baka buƙata. Fala yahkumu li ahadil qawlaini, kada kai hukunci ga ɗayan maganganu guda biyu. Zance ne aka kawo maka ko ra'ayi, wane ya faɗi kaza, wane ya faɗi kaza. To kar kai hukunci ga ɗaya daga cikin waɗannan maganganu ko ra'ayoyi, au ahadil mutanazi'aini, ko mutum biyu masu ja da juna, suna jayayya da juna ko suna rikici, kar kai hukunci lahu, ma'ana ka bashi gaskiya, shine hukunci lahu. Ai kun ga abin da ya faɗa kenan ko? Fala yahkum li ahadin, li ahadin ai ka bashi gaskiya, kar ka baiwa wani ra'ayi gaskiya, lintisabihi aw mailihi li ahadihima, saboda karkatarka ko dangantakar da kake da shi tsakaninka da wani. Kun gane wannan zancen ko ba mu gane? Haramun ne ashe a kanka in an faɗi wata gaskiya dangane da wani ɗan uwanka ko wata ƙungiyarka da kai ma kana cikin wannan ƙungiyar, sai a faɗi laifinta, kuma kai ka san hakan ne, sai ka kare laifin saboda alaƙar da kake da shi wannan ɗan uwan naka ko kuma ƙungiyar taka. Kun gane wannan abun? Yawwa, in kai haka kayi haramu. Duk abin da yake gaskiya ne to ka bi gaskiya, amma kuma gaskiya wadda take ita ce gaskiyar, yawwa, ba shubuha ba. Eh, ashe tana buƙatar ka yi bincike in wani ra'ayi ne, ka tabbatar da shi ne gaskiya akan mizanin sanin gaskiya. Menene mizanin sanin gaskiya? Alkitab wa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Yawwa, kai wannan to shine zaka zama mai adalci. Kar ka karkata zuwa ga wani wanda suke da husuma saboda intisabihi, alaƙar da kake da shi ko dangantaka, aw mailihi li ahadihima, ko kuma karkatarsa zuwa ga wani. Bal yaj'alu wajhatahu al'adl bainahuma, ya sanya mafuskantarsa ita ce ya adalci tsakaninsu. Wa min al-qist, har yanzu daga cikin adalci, ada'u shahadati, Ba da shaida allati indaka, wadda take a wurinka, kai kaɗai ne a wurin lokacin da aka yi abun, kuma an kira ka ka zo ka ba da shaida, ala ayyi wajihin, ta kowace irin fuska ta kasance, hatta alal ahbabi, hatta shaidar da za ka bayar akan cewa wasu masoyanka da kake so, bal alal nafsi, kai akan kanka ma, ka bayar akan kanka cewa kai ne ba daidai ba, kai ne ba da gaskiya ba. Wali hadha qala, shi yasa Allah ta'ala ya ce shuhada lillahi, ku zama kuna masu tsayuwa da shaida domin Allah, walau ala anfusikum, ko shaidan nan ku za ta cutar ku ne ba ku da gaskiya, awil walidaini, ko iyayenku ne, uwa da uba su ne ba da gaskiya ba, wal aqrabina, da kuma danginku na jini, in yakun ghaniyan aw faqiran, in mawadaci ne in ma faqiri ne, fallahu aula bihima, to Allah shi yafi cancanta da su, shi yafi kusa da su, shi ne mahaliccin su, shi ne mai jibintar su, ba sa buƙatar angizawarka da taimakonka. Kar ka karkace ka ƙi yin adalci don kana so ka taimaka wani ko don kana so ka cutar da wani, ka bar shi ga ubangijinsa. Ai fala tura'u alghaniyya li ghinahu, kar ku lura da mawadaci saboda wadatarsa, walal faqira bi za'mikum rahmatan lahu, haka nan kuma kar ka ba da shaida dan tausayin fakiri, ka ce a tunda fakiri ne bari a tausaya masa, a ba da shaidar ƙarya dan a fidda shi, to shi ma wannan an hana ka, haramun ne. Haka da ƙungiyoyi na neman yanci yana da kyau duk su kula da waɗannan abubuwa. Dan an ce misali ƙungiyar neman yancin mata, to duk inda aka kawo cewa ga wata mace an cuce ta, maimakon su yi bincike sai kawai a ce a shi kenan duk inda za mu je sai mun je sai mun fito da ita, duk wanda ya zalunce su in gaskiya ne an zalunce ta, wannan gaskiya ne, ai haka. Amma in ba a yi bincike ba, ƙila ita ce ma ta yi zalunci, to in ita ce ba kuma cewa za ku yi a to wannan ya fita daga hannunmu ba, sai ita ma ku yi adalcin a gyara halinta don kar ta sake zaluntar wani. ‘Yar ku ce, ku taimaka mata. Ko ba haka ba ne? Adalci yana da daɗi, yana da ɗaci. Yana da ɗaci in an maka, in kai ne da laifi aka ɗora maka laifi. Yana da daɗi in aka yi maka kai kuma kai ne mai gaskiya, amma kuma kowa yana son sa. Ko? Haka ne? Kowa? Banda mai laifi. Sai abun shi yasa zaka yi abun mamaki, sai ka ga mai laifi wai yana roƙon alƙali wai ai mun adalci. Ko ba ka bai san adalci ba. Adalci shine a baka laifi in ka yi laifi. Adalci shine a fidda kai in ba kai laifi. Ko ba haka ba ne? Ba tare da kallon dangantaka ba, ba tare da kallon kuɗi da aka karɓa ko wata dama da aka yi amfani da ita ba, ba tare da tsoron al'umma ba, kamar yadda muka ji a maganar al'imam ash-sha'bi. Ana fahimta? Yawwa, sai ce bal ishhadu bil haqqi, ku yi shaida da gaskiya, alaman kana, ko akan wata fada. Wal qiyamu bil qisti, shi tsayuwa da adalci, min a'zamil umur, yana cikin mafi girman al'amura. Wa adallu ala dinil qa'imi, kuma babu abin da ke nuna cewa kai mai addini ne irin a ganka ka tsaya da adalci. Shine abin da ke nuna wara'ihi, cewa wani mai tsantseni ne, wa maqamihi fil islam, da matsayin da wani yake da shi a musulunci. Ana sanin sa gwargwadon adalcinsa. Kai adalci. Fa yata'ayyanu ala man nasaha nafsahu, don haka tilas ne akan duk wanda zai wa kansa nasiha, wa arada najataha, kuma yake son ya tsira, an yahtamma lahu ghayatul ihtimam, to ya damu da yin tsayuwa da adalci matuƙar damuwa, ka himmatu da wannan lamari. Wa an yaj'alahu nasba ainihi, kuma ya sanya wannan a gaban idansa, ma'ana kullum yana kallonsa, kar ya manta. An ce nusba ainihi shine ka sanya abu dab da kai, duk inda ka buɗe ido to shi zaka fara gani. Shine abin da Balarabe ke nufi in ya faɗi haka. Yawwa, wa mahalla iradatihi, kuma ya sanya wannan neman adalcin da tabbatar da gaskiya din shine mahallin iradarka, shine mahallin nufinka.
Nufinka na asali shine ka tabbatar da adalci. Kuma za ka yi mamaki a tarihi, a tarihi gaba ɗaya, in kana karanta tarihin waɗanda Allah ya jarrabe su da wani matsayi na shugabanci, duk wanda ka ji ana yabawa, al'umma ta haɗu gaba ɗaya ana yaba masa, za ka gan shi mai adalci. Ko ba haka ba ne? Wanda duk ba shi da adalci, daga mutuwarsa ko ƙare shugabancinsa sai ka nemi labarinsa sai ka rasa a cikin al'umma. Ko ba haka ba ne? Shi yasa ai za ka ga waɗanda ko da ba musulmi ba ne ko turawa, waɗanda suke son suna kawai, suna son suna ko goodwill a kasuwanci, za ka ga suna yin adalci kawai saboda su samu wannan sunan ne. In aka tashi ambato su za a ambata. Ko kasuwa ce, in kana adalci kuma baka cushe, baka yin abin da ba, yanzu nan za ga jama'a sun taru a shagonka. Duk ɗan adam fa yana da mizani da hankali na gane wane ne daidai ko wane ne ba daidai ba, inda ana bibiyar labari kuma inda adalci. Matsalar mu, idan mutane suna tsayuwa da adalci wajen hukunci, shine fa ake kaiwa zuwa ga wannan. Amma a zamani irin namu, musamman social media da ake yada ƙarya da kuma nesanta mutane daga fahimtar haƙiƙa, to a nan yana buƙatar lalle sai an yi bincike. Ba kowa ka ji ana zaginsa zai zama lalle ya cancanci zagin ba ne, saboda wani abun ƙarya aka yada a kansa, wasu mutane da yawa suka ɗauka, alhali ba su samu damar bincike ba. Kun fahimci wannan abu? Yana da kyau a kiyaye. Zamaninmu akwai abubuwa marasa kyau sosai. Yau jama'a sun shiga cikin neman kuɗinsu, suna ganin dole sai sun ci mutuncin wasu da zage-zage da ƙazafi da yi wa mutum ƙarya, abin da ba haka yake ba a ce haka yake, abin da bai yi ba a ce ya yi. Duk waɗannan abubuwan, in ana son zaman lafiya, to sai an nesance su. Daka ka kiyayi shaida da za ka samu information daga social media wajen condemning ɗin mutum ko indicting ɗinsa. Kuna fahimtar wannan? Don Allah ku ɗau wannan darasin akan komai, ba iya matsalolin addini ba, ba iya matsalolin addini ba. Yanzu mun shiga uku a cikin harkar addini dai, da zage-zage da ƙarerayi da cin mutunci da maganganu ba dalili, duk suna nan an cika su. Wasu suna nan ko ana amfani da su ba mu san su ba, ko kuma niyyarsu kenan su ɗin su wargaza al'umma, ba su da zance sai kawo abin da zai lalata tsakanin mutane da kuma yaɗa shubuha akan addinin gaskiya, a ɓata masa suna, ai ta sharri iri-iri, a ce ana kaza alhali ba a yi. Yanzu babu sharri irin a zo a ce maka baka san manzon Allah, ko ba haka ba ne? A yaɗa wa al'umma cewa kai maƙiyin annabi ne, kuma duk magana da kai sai a ce to gashi nan maƙiya annabi. Idan mutum ba bincike yake ba, me zai ɗauka? Ya ɗauka da gaske ne ba ka san annabi. Kuma ƙarshen kafirta mutum ne fa a ce masa baya san annabi, domin duk wanda baya san annabi to ba musulmi ba ne. To irin wannan abun yana nan ai ta yaɗawa don cutar da wata da'awa, ko a kira mutane masu ta'addanci ko masu zagin iyaye ko masu irin da ƙarairayin da aka yi su da a tarihi. Ya kamata mutane su zama masu adalci da bincike kafin su ɗauki ra'ayi. Ana fahimtar wannan? Allah ce muke mu. Adalci ne wahala ne da shi, yana da wahala. Mutane suna son a yi musu shi, amma su ba sa son su yi. Kuma gashi ya fi komai daɗi. Lokacin da Sayyidina Umar ya je Baitul Maqdis da musulmi, musamman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda a zamanin su ne suka ci nasara akan Byzantine Empire, shine Rumawa. In ka ji an ce Rome, Byzantine Empire ake. Lokacin tunda headquarters tana Taki yanzu, wadda take Taki yanzu, garin Constantine, su Istanbul ne, duk da garuruwansu nan aka yi ta yaƙe-yaƙe. To lokacin da Baitul Maqdis kuma Nan Falasɗin, lokacin da Sayyidina Umar ya je Falasɗin zai karɓi mabuɗin Baitul Maqdis, me ya faru? Sun zo suna hutawa, ya samu wata bishiya da inuwa, ya kwanta a gindin bishiya. Shugabannin Rumawa suka zo ganawa da shi, sai suka samu musulmi a zazzaune, wannan can, wannan can. Sai ina shugaban naku ne? Ya ce ai gashi can. Ya ce kuka bar shi shi kadai. Ya ce to wa yake, wa zai cutar da shi? Ba mu mai masa wani abu. Adalcin da ya tsaya da shi ya ishe shi, ba mu mai buƙatar ba shi wata kariya. Wannan duk kafin lokaci ya zo na al'umma duk su gurɓace, ko mafi yawan mutane su gurɓace. Sai na Umar ya tashi akan fa jaki, jaki da kai yanzu an ce ka hau jaki, za ka hau? Allah kyauta. To Allah dai ya taimake mu, Allah taimake mu. Amma adalci dai siffa ce ba ta gushewa har kiyama ta tashi. Za ka yi ƙoƙari ka zama cikin masu yin adalci wajen maganarka, wajen hukunci akan mutane, wajen kuma a minti 2 kawai. To mu samu inda za mu tsaya. Ya a gaskiya dole inda ya ce ina ne? Ai zancen dai tsakiyarsa muke. Wa maqamihi fil islam fa yata'ayyanu ala man nasaha nafsahu. Mu tsaya ana ko yawwa, Musa alamar a nan fa yata'ayyanu ala man nasaha nafsahu. Allah ta'ala muke roƙo ya yassare mana al'amuranmu, Allah kuma ya ɗora mu akan tafarkin adalci ƙaulan wa amalan. Muna godiya da kuma barka da zuwa da mai girma sarkin kudu. An bani takarda cewa shi ne zo ko? Yawwa, mai girma sarkin kudu, hakimin birnin kudu, ya zo mana ziyara ta girmamawa da duba jama'arsa. Muna godiya da wannan ziyara da ya kawo, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Allah ta'ala kuma ya taimake shi akan shugabancin da kuma amanar da Allah ya bashi a wannan gari. Allah ya taimake shi a kai. Muna roƙon kada Allah ya bar shi da dabararsa da tunaninsa da iya iliminsa. Allah ya bashi mashawarta na ƙwarai. Allah kuma ya taimake shi akan yin abin da shine daidai ga wannan al'umma da yake shugabanci. Wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sani ko zai ce wani abu ba komai?